Nuna akan cewa shi wannan series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karon ka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sai mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma jini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karon ka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sai mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma jini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karon ka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sai mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa.
Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma jini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna fatan zaka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma jini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna fatan zaka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika.
Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma kwarjini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma kwarjini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma kwarjini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa.
Yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma jini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma jini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka.
Muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma jini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna fatan zaka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma jini a fuska ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna fatan zaka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da kuma masana'o'in Kannywood. Kamar yau ma, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku labari daga Kannywood wanda ya fito daga bakin producer Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda producer ne a masana'antar Kannywood wanda ya fice, wanda har yanzu ake kaman babu kaman shi. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda jarumi ne kuma mutum ne wanda ya kasance matashi mai jini a jika. Mutum ne wanda da ka gan shi zai ma jini a fuska.
Ko kuma a jiki, saboda Abubakar Bashir Mai Shadda matashi ne. Bashir Abubakar Mai Shadda ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, wanda kuma ya san yadda zai iya tsara fina-finai su yi kyau kamar yadda ya kamata. Sai dai wasu suna ganin cewa tsakanin shi da Ali Nuhu wa ake ga kaman yafi, sai dai wasu sun ce gaskiya Ali Nuhu shine gaba da shi saboda yaro yaro ne. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ce wannan series da ake ɗorawa a kowace channel da kuke gani, wanda yanzu kwanan nan Kannywood sun koma yin series series wanda suke nishaɗantar da mutane. Kamar yadda ya nuna akan cewa shi wannan series series da ake kawowa yana da matuƙar amfani saboda yana fahimtar da mutane, yana nishaɗantar da mutane. Abubakar Bashir Mai Shadda ya ƙara cewa za su ci gaba da kawowa wannan shirye-shirye na series wanda suke fahimtar da mutane, suke ƙayatar da su. Idan wannan shine karan ka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna fatan za ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku yi comment don nuna ra'ayoyi ko ƙorafi, kana ku yi like. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sai mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sarƙa shi labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna kawo muku shirye-shirye wanda suke wa'azantar da ku, suke faɗakantar da ku, suke nuna muku hanya, kuma suke faranta muku, kuma suke.